Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaƙi uku a cikin ɗaya. A daidai lokacin da 'yan watanni ne suka rage a yi zaɓen da Amurkawa ke kira da suna zaɓen tsakiya da kuma zaɓen da za a yi a haramtacciyar ƙasar Isra'ila na 'yan majalisu. To, rikicin da ke faruwa a yammacin Asiya, wanda kamar da muka sha ambata a bidiyoyi daban-daban cewa dutse ne daga cikin duwatsu uku na murhun da a globalist suke son su ɗora tukunyar yaƙin duniya na uku a saman shi, inda ƙananan ƙananan rikice-rikicen da za a dinga tayarwa a sauran yankuna za su zamo su ne itacen da za a dinga sawa ana hura wutar da za ta dinga zaɓarɓaka wannan tukunyar har ya zuwa lokacin da za a kai zafinta ya kai zafi, ta tafarfasa tana feshi da ruwan zafi yana ƙone al'umma. Dutse na ɗaya shine yaƙin da ake yi a gabashin Turai, wanda markazin shi yake Ukraine. Dutse na biyu shine yaƙin da ake a yammacin Asiya, wanda markazin shi yake a Palestinu da kuma mashigin Hormuz. Dutse na uku shine yaƙin da aka fara yi na cacar baki, wanda zai zama an shige shi gadan-gadan a shekara mai zuwa a Asiya mai nisa, bayan an wuce mashigar Malaka, wanda zai markazin shi zai zama Taiwan da kuma Japan. To, waɗannan yaƙe-yaƙen, kamar da muka sha ambata, tsararrun yaƙe-yaƙe ne waɗanda wasu da suke ganin cewa suna da haƙƙi sun ɗora ma kansu cewa suna da haƙƙin su mallake duniya da abun da ke cikin duniya, su fito ma duniya da tsari wanda suke ganin shi ya dace duniyar ta bi, suka tsara kuma suke ci gaba da gudanarwa, kuma yana tafiya kamar yadda suka tsara ɗin. Gagarumin plan ne mai girma wanda a ƙarƙashin shi akwai muradu manya da kuma ƙananan muradu na yankuna da ƙasashe, duka aka haɗe domin cimma babban muradi. Yaƙi ne da a cikin shi ake neman haƙaƙar da abubuwa guda huɗu ta janibinsu kenan. Suna abu na farko da suke son su haƙaƙa shine ruguza abun da suka kira da suna dimokuraɗiyyar liberalanci ta yamma. Suna son su ruguza dimokuraɗiyyar liberalanci ta yamma a matsayinta na tsarin da ya shekara 30 ana kiran al'ummun duniya a kan shi, domin sai sun ruguza ta ne za su iya tafiyar da 'yan kasanci, su iya shimfiɗa gwamnati ƙwara ɗaya a duniya wadda ba zaɓenta ake yi ba, ba yadda ake cewa gwamnati demokuraɗiyya mutane su zaɓi hukuma ba. Ita wannan gwamnati ɗaya da suke son su shimfiɗa, a 'yan kasuwa ne da manya-manyan kamfanoni da bankuna da sauran sarakuna da manyan gidaje za su zauna su shashshata abubuwa, su tsatsara abubuwa. Abu na farko shine sai sun kawar da demokuraɗiyyar yammatanci a matsayin ta na wani abu da ake kiran duniya gaba ɗaya akan shi, amma ba wai a kawar da ita duka ba, in ma za su tsaya ta tsaya yamma. To, abu na biyu shine kawar da kaka gida da nufuzin da Amurka take da shi a matsayinta na unipolar system, wato kamar yadda ake kiranta da Hausa wai 'yar da duniya, wadda kusan ita ke jagoranta ƙarfi da kuma nufuzi na tafiyar duniya, dokoki da sauransu duka. Abu na uku da suke son su cimma a ciki shine transfer. Mun sha faɗar wannan, mun sha faɗar wannan transfer ɗin dukiya wadda aka sassace ma al'ummu fiye da shekaru 300 zuwa 400 da suka wuce, aka kai ta yamma. To, wannan dukiyar dama suna jujjuya ta ne tana bin baiwa. Duk inda baiwa take sai su yi sauri su riga mutane. Sai da baiwa take Turai suka dankara ma Turai, da baiwa ta tuma ta koma Amurka suka kwashe dukiyar suka kai ta Amurka. To, yanzu suna son su yi transfer ɗinta daga yamma ta koma gabas, ta koma Asiya mai nisa da kuma yammacin Asiya. Asiya mai nisa inda China take da kuma India, sannan sai yammacin Asiya bayan an kawwana Greater Isra'ila, inda Dubai ɗigo ne na farko da suka ɗiga na gwajin yadda yanayin yankin zai kasance bayan sun ci haƙaƙa da abin da suke son su haƙaƙa. Abu na huɗu da suke son su cimma shine kawar da duk wani abun da zai zamo tarnaki a gare su, ya hana su cimma wannan mafarkin nasu. Daga cikin tarnakin su akwai abin da ake cewa resistance axis, wanda albarkacin juyin juya halin Iran na 1979 aka same shi ta hannun Ayatollah Ruhullah Al-Khomeini, wanda kafin nan dama akwai burbushin shi a Palestinu da Lubnan da sauran yankuna na ƙoƙarin ganin raunana sun kwaci kansu daga hannun ƙarfafa. Amma Imam Khomeini shi ya zo ya ma abin gida, ya mai shigifa, kuma ya shigar da duk wanda ke da wannan mafarkin a ciki ba tare da kallon me ittijahin shi na addini ko fahimta irin ta firka ba.
Kawai in dai kai ana danne ka, kai mazlumi ne, kuma in dai kana son 'yanci, kana son adalci, to gidanka ne. Suka ce sai an kawar da wannan. Bayan shi kuma za su kawar da duk wani abin da yake tarnaki gare su, irin abin suka kira da sunan axis din shaidan, wato irin ƙoƙarin tafiyar da Russia ke yi ta koma ma al'adunta na da ƙarƙashin tafiyar Eurasiananci, da kuma abin da China take so ta yi na ganin cewa ta assasa wata tafiya ƙarƙashin su ma garon su na da Confuciananci da Taonanci, wato Taoism, da ma abin da inda yake ƙoƙarin yi na ganin cewa sun dawo da glory ɗinsu ta hanyar kulawa da civilization ɗinsu. Suka ce sai sun kawar da waɗannan abubuwan, da ma abin da ake tunani na mafarkin Afirka na dawowa da ƙarfinta da kuma dawowa da girman Afirka. Waɗannan abubuwan guda huɗu shi suke nema. To, wani abu mamaki, 'yan gwagwarmaya, musamman a cikin tafiyar resistance axis, ƙarƙashin tafiyar addini, irshadin malami wanda yake jagora, wanda zai ja al'umma a matsayin uba, wanda Iran ke majagoranci, da Hezbollah da Ansarullah da Hamas da sauran fasa'ilul muqawama a Iraki da sauran wurare, su ma waɗannan abubuwan guda huɗu suke nema, illa dai an rabu a na huɗu. Su ma sun san cewa duniya ba za ta taɓa zaman lafiya ba ma damar akwai sakafar yamma a matsayin world view wadda kowa ita ake son ya bi. Don haka daga cikin manufar juyin juya halin Iran akwai ruguza Western civilization a matsayin shi na world view wanda aka sa kowa sai ya bi. In ma suna jin wani abu ne, to sun bar shi can a gurin su, don matsalolin su suka haddasa shi, to ya tsaya can. Abu na biyu shine kawar da global hegemony ɗin da Amurka ke jagoranta a matsayin ta na unipolar system, da dawowa da multipolar system inda za a ba yankuna 'yancin su, kowa ya ƙirƙiri tafiyar shi daidai da fahimtar shi da kuma tarihin shi da sakafar shi da addinin shi. Abu na uku, su ma suna neman cewa dukiyar nan da aka tara ta zalunci, wadda aka ɗiba daga Afirka da Asiya da Latin, wadda ake kira da Global South, aka kai su aka dankara a yamma, to a mayan hatta da kayan tarihi ɗin da suka ɗauka suka dankara, a mayan ma kowanne yanki da kowaɗanne ƙasashe dukiyarsu, wadda za ta koma Asiya ta koma Asiya, wadda za ta koma Afirka ta koma Afirka, wadda za ta koma Latin ta koma Latin. Abu na huɗu da resistance axis ke nema shine taimaka ma raunana su dago a duk inda suke, al'ummar da ake dannewa, ake zalunta, wadda 'yan siyasar ta da masu kuɗinta da manyan kamfanonin duniya suke cuta, su ma su ɗago. To shi yasa wannan kokawa ce ake tsakanin manufofi guda huɗu da kowane ɓangare ya shata yake ƙoƙarin haƙaƙarwa. Sun buga, sun buga, sun buga, sun buga da tunanin za su kawar da rival ɗinsu, wato resistance axis, wanda suka ce cikin shekara ɗaya za su gama da shi bayan dawowar mahaukacin kare, wanda da gangan suka miƙa mashi mulki saboda ɗabi'a shi ta zaman shi wulli awalan, da kuma ɗabi'a shi ta zaman shi gambula, ɗan caca ne. To dama daga cikin ɗabi'a kartagi wanda ya ƙware a caca shine shi baya gudun muhadara, wato baya gudun ya shiga haɗari wanda yake tunanin ko ya samu ko kuma ya yi babban samu ko ya yi babban asara. Yana da irin wannan kwakwalwar ta kartagi. Sai suka ba shi mulki domin ya buga cacar da ita ce mafi haɗari. Su karan kansu ba su da tabbacin yin nasara a wani abin da mutane da ba sani ba. Suna yin faɗan nan ne da gaske, suna neman nasara, amma suna da garantin nasara a wurinsu? Babu. Amma suna da plan. To sai suka ɗauka kartagi kuma wulli ya buga musu kati a cikin wannan kokawar. To kuma cikin ikon Allah, Allah ya kunyata su ta hanyar farfadowa da ƙarfin Iran, ta hanyar amfani da geografiyar da Iran take, wadda ya ba su dama suka mallaki mashigin Hormuz, wanda yake nan ne kusan za mu iya cewa makogoron tattalin arzikin duniya. To yanzu wannan ɗan cacan da ya buga ta gefen soja ya kasa, jiya ya yi sanarwa cewa zai buga takunkumin kare tattalin arziki mafi muni wanda ba taɓa wata ƙasa ba akan Jamhuriyar Musulunci ta Iran, da tunanin wai ya sanya musu kunci da takura, ya haddasa musu matsalolin cikin gida domin ta ciki su fashe. Idan suka fashe ta ciki, to zanga-zangar da aka yi Iran ta samu nasarar daƙilewa za ta dawo, don mutane za su ji cewa sun kasa ɗauka. To illa dai kuskuren da suke yi a kullum shine suna buga lissafi ne da ƙwaƙwalwa irin ta bayammaci wanda bai san ruhi ba, duniyar zahiri ɗaya sani, mace ya alamu na zahir min hayati duniya. To duk lissafin da suke bugawa na magana a yunwata al'umma, Ko a tsorata al'umma, ko a firgita al'umma, ko a ɓata sunan al'umma, kamar suke son su ɓata sunan musulunci da sunan shi kawai ta'addanci. Suna buga shi ne da tunanin idan aibin ya koma ma jiki, to al'umma za ta yi ƙara. To ita kuma sakafar da ke tafiyar da gwamnatin Iran, wadda aka gina ta ƙarƙashin juyin juya halin musulunci, sakafa ce da take shan madadinta daga nassoshin Alƙur'ani da hadisi da kuma tarihin magabata na ƙwarai. Karbala tana taka gagarumar rawa a ciki, Qadiyatul Gadir tana taka gagarumar rawa a ciki, yaƙin Badar yana taka gagarumar rawa a ciki, yaƙin Ahzabu da Hunain yana taka gagarumar rawa a ciki, hijirar Annabin Rahama daga Makka zuwa Madina tana taka gagarumar rawa a ciki, yaƙin Tabuka yana taka gagarumar rawa a ciki, haka Saqifa, qadiyar Saqifa tana taka gagarumar rawa a ciki da sauran ƙadiyoyi. Ta koya ma al'ummar Iran su zama wajen sadaukarwa Husainawa, wajen jure wahala da tsanani Ramadanawa, waɗanda watan Ramadan ya koya ma yadda ake yi idan ana cikin tsanani na yin azumi. Al'ummar da ta fifita ruhi akan jiki ba a ba ta tsoro da an mata jin daɗin da ke koma ma jiki, saboda asalin jin daɗin su yana ƙarƙashin alaƙarsu da mahaliccinsu ne, da kuma samun yadda da kuma ganin cewa addinin su ya ɗaga, ba yawan sutura da yawan motoci da yawan gidaje ba. Na'am, suna so, amma ba shi ne asalin abin da suke nema ba, kamar yadda shi su Yammatawa shi ne asalin abin da suke nema. Don haka abin da muke so mu ce shine mahaukacin kare zai yi mummunan faɗuwa, zai yi mummunan asara, zai faɗi a wannan caca, faɗuwar da bai taɓa yin ta. Kuma daga nan mafarkin techno globalist da ma techno fascist zai rushe, zai ruguje, sai zama babu abin da ya rage musu illa su fito fili gadan-gadan a buga yaƙin ƙarshe wanda ba zai rage ɗanye ba a duniya balle busasshe, wanda zai ci miliyoyin al'ummu, amma ƙarshen shi nasarar za su zama ga muminai ne. Wannan duk laɓe-laɓe ne suke yi, kuma wanda ba zai fitar da su ba. Yaƙin nan da ba sa so, kuma asirinsu da ba su son ya tono a gano cewa su ne ke yi, da suke tura ƙasashe suna yi musu, duk zai zo ƙarshe da izinin Allah. Fatanmu shine bayan wannan muhawalar sun yi ta sun gaji, kuma Allah ya sa Iraniyawa kar su gaji, su ci gaba da juriya da ɗaukar wannan dafin har ya zuwa lokacin da za su yi fushi su fito gaba ɗaya da ƙarfin shi. A lokacin shi kuma Allah Subhanahu wata'ala ya zo da madadin shi na gaba ɗaya, a darkake su gaba ɗaya, tun daga abin da ya shafi tekun Mediterranean har ya zuwa tekun Fasha, da izinin Allah. Allah ya nuna muna wannan ranar da muminai za su yi farin ciki da nasarar Allah, wanda ke taimakon wanda ya so a lokacin da ya so kuma a inda ya so. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.